Sultan of Yamama. Sultan of Yamama. An ce duk inda aka gama ti za a gama zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Sunana ɗan ƙasa na gari sannan kuma na kowa. Fim ɗin Gidan Sarauta dai.
Insha Allahu ranar 1 ga watan Satumba za mu sakar muku wannan gawurtacce, kasaitacce, ingantacce, rantsatse shirin nan naku mai dogon zango na Gidan Sarauta season 6. Insha Allahu ranar 1 ga watan Satumba zai da muku ranar Talata da misalin ƙarfe 9 akan YouTube channel ina mai suna Mai Shadda Global Resources, sai kuma gidan TV na Algaita da misalin ƙarfe 10 na dare.
Don haka kada ku manta, har idan ba ku yi subscribing ba, ku je biskan YouTube channel ɗin Mai Shadda Global Resource domin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar an saki wannan fim ɗin za a sanar da ku.
Kar ku manta, wannan shiri na Gidan Sarauta episode 12 ne kacal, kuma Allah ya da a episode a sati 12 za mu kammala haska muku shi gabaki ɗaya masu kallo. A wannan shiri na Gidan Sarauta shine na ƙarshe.
Fim ɗin Gidan Sarauta dai za a haska muku shine wanga karo season 6 ɗin za a haska muku shine ranar Talata.
Wannan shiri na Gidan Sarauta, ku dai kawai ku jira ranar 1 ga watan September, insha Allah akwai kallo a cikin sa.
Fim ɗin Gidan Sarauta dai daga season 6 fim ɗin Gidan Sarauta ya ƙare. Daga season 6 fim ɗin Gidan Sarauta ya ƙare, sai dai kuma an ƙara zo muku don labari kuma na wata masarauta insha Allah. Kun san cewa kamfanin Bashir Mai Shadda ne kamfani ne wanda baya kawo muku fina-finan wasa. Baya kawo muku fina-finan wasa. Duk abin da kamfanin Bashir Mai Shadda ya kawo muku, yana kawo muku shine domin ku ilmantu, ku nishaɗantu, kuma ku samu darasi a cikin wannan fina-finan da muke kawo muku. Kada ku manta kuma biskan YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda akwai wani sabon fim da za a fara haska muku mai suna Hisabi. Hisabi, fim ɗin Hisabi fim ne wanda shi ma akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai tausayi, akwai abubuwa masu ban alhaki, akwai abubuwa kuma masu ban tausayi. Don haka ina kira a gare ku domin ku je ku ci gaba da kallon fim ɗin Matan Gida season 2. Na san cewa da yawan ku sun kalli fim ɗin Matan Gida, kuma na san cewa da yawan ku suna jin labarin fim ɗin Matan Gida. To har idan baka kalla ba, ka garzaya ka je ka kalla. Na san cewa da ka kalli episode 1 dole ne sai ka tsaka kalle shi gaba ɗaya. Ga duk wanda yake buƙatar kallon fim ɗin Gidan Sarauta season 6, ku garzaya ku je biskan YouTube channel ɗin Mai Shadda Global Resource domin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sawa da zarar an saki wannan fim ɗin za a sanar da ku. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina so da Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo. Ina so ku baya kun saurara, ku taimaka ku yi sharing wannan bidiyo, ku yi partagen wannan bidiyo, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji sako na sannan kuma ya yaɗa wannan saƙon. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a cikin dare sau uku, to za a gafarta masa duka zunubansa na wuni. Sannan kuma har idan mutum ya mutu a wannan baccin kuma, to mutum ya mutu a matsayin shahidi. Bawa ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'a su uku cikin dare, to za a yahe mai duka kurakuransa wanda yi cikin wannan wuni. Sannan kuma idan ya mutu a wannan dare, ya mutu a matsayin shahidi. Mu rinka karanta wannan addu'a ba dan komai ba, domin mu samu wannan garabasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Allah ka samu gane, Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon karanta wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'a, aljanna ta wajaba ga wannan mutumin. Wannan addu'a ita ce, bawa ya ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Duk wanda ya karanta wannan addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta wajaba ga wannan mutumin. Ina so ku taimaka ku yi share wannan bidiyo, ku yi share wannan bidiyo, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji sakona sannan kuma ya yaɗa wannan saƙon. Kenan uwa musulmi masu albarka, kada ku yi wasa wajen yaɗa wannan bidiyo. Allah ka samu gane, Allah ka samu dace, Allah ka samu gama duniya lahiya. Har idan kai talaka ne, to ina mai tabbatar ma da cewa kai ne ka so ka zama talaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Na gayi, na ƙara faɗa, na ce har idan kai talaka ne, to ina mai tabbatar ma da cewa kai ne ka so ka zama talaka. Domin har in baka kama sana'a ba, to baka kama hanyar arziki ba. Ƴan uwa, ya kamata mu kama sana'a, bar raina sana'a. Ina mai tabbatar muku da cewa har idan ka kama sana'a, ina baka garantin cewa nan da shekara 5 kana iya zama mai arziki. Har idan ka kama sana'a kowace iri ce, ina mai tabbatar ma da cewa nan zuwa shekara 5 za ka zama mai arziki. Amma ina mai tabbatar ma da cewa kuma har idan baka da sana'a, to wallahi ban baka garantin cewa za ka yi arziki. Bayan ka kama sana'a kuma, ka tabbata da cewa cikin sana'a da kake nan gai, Haram bai nan ga shiga ciki, riba kuma ba ta nan ga shiga ciki, baka nan ga caca. Wa'annan abubuwa ne wanda suke gurɓatar da arziki. Idan kana neman arziki, kana cin riba, kana caca, kana biye-biyen mata, kana shaye-shaye, wallahi ina mai tabbatar ma da cewa baka arziki, baka arziki. Idan kuma ka kai arziki, Allah ya baka wannan arzikin ne ba dan komai ba, sai dan yana so ya maka kamu guda wanda zai talauta ka, wanda kai da kanka sai ka yi décourager abin da ma ya sa ka yi arzikin ma. Ƴan uwa, ya kamata mu gane cewa arziki baya zuwa a kwance, dole sai an tashi an nema. Sana'a kowace iri ce. Idan kuka je kuka tambaya duk waɗanda sun kai kuɗi duniya, wallahi sai da suka sha wahala. Ba su samu kuɗin su cikin sauƙi ba, sai da sun ka sha wahala kafin suka samu wannan dukiya. Kenan bai kamata a ce kai kuma kana son kuɗi ba, kana so kai rayuwa mai kyau, amma kuma kana nan kana zamne kana jiran wai wani, me ake cewa, bon moment ta zo maka, kana jiran wata garaɓasa ta zo maka don kai arziki. Haba ɗan uwa, kada ka ɓata lokacinka. Wallahi lokaci da kake gani, lokaci da kake tsada gare shi, lokaci da kake gani tsada gare shi. Duk lokacin da wuce, da wuya ka ƙara maido shi. Lokacin da aka gare ka yanzu shine lokacin da zai amfane ka, shine wanga lokaci da muke ciki. Daga yau idan ka sa a ranka cewa za ka yi arziki, wallahi idan ka kama sana'a, ka dage, ka jajirce, ka ƙoƙarta, komi tsanani, komi wahala, komi wuya da za ka sha, wallahi ka jiya, da ƙarshe Allah zai baka abin da kake so. Dama arziki ba a samu cikin sauƙi, dole sai ka jajirce. Duk wanda ka ji ya samu nasara a rayuwa, idan ka ji tarihin shi, sai ka kama bakinka. Da haka ɗan uwa, kada ka yi décourager. Idan kai faɗuwa 10, to ka tashi sau 10. Idan kai faɗuwa 10, ka tashi sau 10. Ina mai tabbatar ma da cewa na 11 in za ka samu nasara. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon neman arziki.
Ga mate kaŋ araŋ go ga di a day, moodiley neeya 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 day. Les modules sont là, les modules sont là, les modules sont là. C'est à 5000 francs. Les modules sont là, c'est à 5000 francs. C'est à 5000 francs, les modules sont là.